Tsohon babban kwamandan hukumar Hizba a zamanin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Sheikh Harun Sani Ibn Sina ya baiwa al'umma shawara tare da kira gare su kan abin da ya fi dacewa. Sheikh Muhammad Harun Sani Ibn Sina, wanda shine tsohon babban kwamandan hukumar Hizba a zamanin mulkin tsohuwar gwamnati ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya yi wannan jawabi ne ta cikin wani faifan bidiyo wanda ya wallafa a shafinsa a wannan rana ta Juma'a, 1 ga watan uku na shekarar 2024, inda ya yi nuni tare da kira kan irin falalar rakatainul fajari ga al'ummar duniya.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce raka'atayn fajari ta fi duniya da abin da ke cikinta. Raka'atayn fajr wasu salloli, wata sallah ce ta nafila raka'a biyu da ake yi idan alfijir ya keto kafin a yi sallar asuba. Sirrin da ke cikin wannan ya fi duniya da abin da ke cikin duniya. Jama'a, kar a sake wannan raka'atayn fajr ta riƙa wuce ka, kar ki sake ta riƙa wuce ki saboda sirrin da ke cikinta.
Tsohon babban kwamandan hukumar Hizba a jihar Kano kenan, Sheikh Muhammad Harun Ibn Sina, kamar yadda kuka ji cikin kiransa da shawarwari da ya bayar. Wanda ya saba gudanar da ba da irin waɗannan makamantan shawarwari a mabambantan lokuta, musamman ma a ranakun Juma'a, tare da wallafawa a shafukansa na sada zumunta. Muhammad Harun Ibn Sina ya kasance tsohon kwamandan hukumar Hizba a zamanin Dr. Abdullahi Umar Ganduje tun a shekarun da suka gabata. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.